Wallahi shi yasa a Najeriya ne, a Najeriya muke magana, ba mutane ne suka zubar da mutuncin malamai ba, malamai ne suka zubar da mutuncin malanta. Ka koma baya kaɗan, ka koma baya kaɗan, malaman da suke da mutunci har a yanzu suna nan a raye, wayanda su suna nan da mutuncinsu, sai ka duba ka ga mu'amalan su irin na wayanda ake cin mutuncinsu ne. Bari mu ɗauki samfuli guda ɗaya. Akwai malaman da suka kama kansu, suka mutunta kansu, duk abin da ya zo da suna ba sa mu'amala da yan bid'a, kuma ba sa ɓoye gaskiya. Duk inda take, in karatu ya biyo ta kanka zai markaɗa ka ya wuce. Namazar ɗauki Shek Abdulrazak ya haifar. Yana raye ko baya raye? Eh? Yan social media suna cin mutuncinsa? Me yasa ba ci mutuncin shi ba? Saboda iya tsagwaran gaskiyar da aƙidan yake yadawa. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, wannan kanka ake ji. Yawa. Ina ma jin wani clip ɗinsa a satin da ya gabata nan, yana magana, ya ce wani ne aka bashi gwamnan kuɗi. Sai ya bugo masa waya yake cewa ya zo ya taya shi murna akan cewa an bashi mukami. Sai ya ce, a in taya ka kuka ne. Ce ai ba walima ya kamata ka yi ba, kuka ya kamata a maka. Bai je ba. Ina ulama'u? Yaya kake ji capacitated doctor in aka kira shi gwamnan kuɗi ya gayyace shi ya zo ya taya shi walima, ya kake ji? Tun daga shigansa mota har jirgi har kaza. To kun ga ku kuka zubar wa kanku mutunci. Ana ganin ka kuma yan social media suna gani za su ce ga da waɗanda ake cin kuɗin mu tare da su. Ko baka ci kuɗin ba za a ce mene? Kuma ko gwamnan kuɗin na bai ci kuɗin ba shi ma za a ce mene? Saboda an riga ka zubar da mutuncin ka lokacin. Wai kuna fahimtar karatun? Saboda haka yanzu sai mu ce mutane ne suka zubar muku da mutunci ko ku kuka zubar da mutuncin kanku? Abu na gaba, ƙarya. Malaman yanzu suna ƙarya. Suna ƙarya. Ƙarya. Ai ya bayyana akwai wani lokaci da aka je wajen shugaban ƙasa ana neman wani abu da aka je. Akwai wani malami da ya fito me ya ce? Yace yadda wani shugaba yake kaman zai tashi sama. Yake gargaɗi mawa wa shugaban ƙasa. An yi haka fa bai fi kwana 2 ba sai bidiyon ya fito. Sai gashi ana raha ana dariya, akasin abin da ya faɗa. Dan Allah a nan gaba in a lokacin da ake karɓan hadisi ne, hadisin sana wani babi ne wannan? Da'ifi da ka sa shi jiddan ko kuma da'ifun gairu munjabir? Kuma da ka sa shi ne a babin maudu'i ko ka sa shi a babin me? To ka ji kenan. To ka gani a nan wajen abinda muke so malamai su gane shi ne, ya kamata ne ku ne za ku gyara mutuncinku, ku kintsa kanku. Ku kuka zubar da mutuncinku. Kafin tukunna 'yan siyasa suka samu gaba suke ƙoƙarin su ƙarasa rusa sauran. Dan yanzu 'yan siyasa yadda suka sa gaba, sun sa gaba ne politician a ƙasar nan sai sun ga bayan malamai sosai. Saboda su sun fahimci mutuncinsu ya gama zuba. To yanzu me ya rage? Su ƙarasa na malamai. Kuma har yanzu wasu malaman ba su faɗaka ba. Inda sun faɗaka ai ba zai zo yana tallan addinin musulunci mawaƙi ba. Mawaƙi dai ka zo kana tallan addinin musulunci, wai mawaƙi wai kake kira shi wai zo ya riƙe maka addinin musulunci. Ruɓaɓɓe a cikin addini. Allah ya sawaki.